Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan fili na tattalin gida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka yi alkawari satuttukan baya da ya wuce, muna tare da Malama Maryam Idris domin ci gaba da wannan darasi da muka fara na tattalin gida, wanda za a yi kwalliya na kallo ya koma sama, wanda mun riga da mun fara. Sati na farko muka yi na kore, sati na biyu muka zo muka yi na CD plates da wanda aka yi babban kwali a tsakiya, sannan sati na uku muka yi decoration ɗin da aka yi amfani da kwali da fenti. Wannan satin kuma in Allah so ya yarda, kamar yadda kuke gani, za mu yi ne decoration ɗin agogo wanda ake yi da cokula na robobi na cin abinci. To insha Allahu za mu Malama Maryam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
To yau me kike tare da shi da abubuwan kayan aikin ki da sauransu dai da muke ya kamata masu kallo su san me da me kike buƙata na wannan kayan aikin?
To, yau za mu yi na cokali ne.
Na'am.
To muna buƙatan kwali, kwalin mu haka za ka yanke shi dai, circling ɗin shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai cokula, ga su nan cokulan roba ne ba na wannan ba.
Na'am.
Sai gum ɗinmu, kwanaki mun yi amfani da gum na shushena, to yanzu kuma za mu yi amfani da gum na kanti kenan za a ce ko?
Na'am. Na'am. Eh.
To yanzu da su za mu yi amfani, ga su nan.
Na'am.
Sai madubinmu wanda da shi za mu ɗaura a kan a tsakiyan cokalinmu in mun gama.
Tsakiya. Na'am.
To sai wannan spray paint, da shi za mu fesa in mun gama.
Na'am. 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 Don ya ba da kala kenan.
Sai cardboard paper, eh, don ya ba mu kala.
Na'am. Na'am.
Sai cardboard paper wanda za mu da shi mirror mu da shi mu manna.
Okay.
Sai wannan kenan wrapping sheet wanda za mu ɗaura a kai.
Na'am.
To shi ne kayan aikin.
To insha Allah sai gun ɗinmu kenan, bindigar tamu ko?
Eh, sai bindigar tamun ga ta nan, da ita za mu yi amfani wajen saka cokalin kenan.
Eh, na'am. Na'am. To insha Allah.
To, da farko dai za ka jona bindigan sai ta ɗau zafi, ba daga sawa za ka fara ba, ga nan makunninta, haka ka kashe, ka kunna, za ka bar ta ta ɗau zafi, za ka gane in ka zo ka matsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yanzu ga shi mun matsa, ya ɗau zafi ya narku kenan.
Za ta ɗan yawwa, zai ɗan ɗiga. Na'am.
To yanzu za mu fara ne.
Na'am. Kuma kalolin nan kan za mu iya yi daban-daban ɗin ne ko kala ɗaya ma ana iya yi? Duk ɗaya?
Duk yanda kike so, in kina son kala ɗaya, in kina son daban-daban.
Okay. Eh. Daban-daban. Na'am.
Tunda yanzu mun gama ai za mu feshe duk kala ɗaya zai dawo.
Okay. Za su koma ɗaya. Na'am.
Cokalin za ka samu dogo ne sai ka yayyanke ka rarrage tsayinsu.
Su na'am.
Ba a hakan ba ne za ka rarrage tsayinsu, ba haka ake sayar da su ba.
Na'am.
To bismillah. Kamar haka ga shi.
Gashi nan na farko, layi na farkon kenan.
Eh, za ka na ɗan sa gam ɗin kaɗan kaɗan.
Na'am. Kana jerawa.
Eh, kana jera cokalin naka.
Na'am.
Shi ba wai in ka sa sai ya bushe kamar wancan ba ne.
Wancan ba, eh.
Shi kina sawa ne yake kamawa.
Na'am. So shi ana ba da space kenan tsakani.
Eh, za ki ba da space a tsakaninsu.
Na'am. Eh.
Ba za ka tuttunkushe guri ɗaya ba ne.
Okay.
Sabila da ba step ɗaya za ka yi da su ba.
Eh, so a samu space ɗin da ɗayan kuma kan spoon ɗin zai fito.
Eh, shi ma an sa eh.
Ga su nan muna ta jejjerawa kenan. Kenan yi da amfani da wannan gum ɗin da ya fi sauri akan yin amfani da wancan da muke yi.
Eh, da wancan ba. Wannan zai fi kamawa.
Saboda shi ana saka ba sai an jira ya bushe kuma ya fi ƙarfi.
Eh, ya bushe. Eh, kuma wannan ya fi shi.
Ƙarfi.
Eh.
Na'am. Kuma shi wannan jeren wani lokaci ana iya kifawa ne ko kuma a buɗen ya fi yawwa.
Yanzu gashi kaman kin ga wannan. Eh, ana yi. Ya danganta da style ɗin da kike so.
Style ɗin da kake so.
Eh.
So wani lokacin mutum ya ga dama zai kifa su.
Eh, zai kikkifa su.
Eh, shi ma zai fidda wani mai, eh, haka ne.
Eh, wani design daban ba. Yanzu gashi mun gama step na farko kenan.
Na farko, eh.
Za mu shiga step na biyu.
Eh.
Haka za ka ta jejjera su.
Na'am. So na step na biyu zai zama ɗan ƙasa da na farkon ne kawai.
Eh, ɗan ƙasa ba.
Eh.
Ɗan ƙasa da na farkon ba yayi can ƙasa ba ya zama dai ya kakkama.
Na'am. Sosai ba. Na'am. Eh. So dole sai an ɗan kwatanta tsakanin na farko ɗin da na biyu saboda a samu space ɗin da shi na ƙasan zai samu.
Eh, zai samu ya shiga cikin
Eh, wancan. Yanzu cokula da in an yi amfani da su ma kenan a bukukuwanmu da ake zubarwa. Kenan za a iya ɗauka a wanke su maimakon zubarwa ɗin a yi wannan amfani da su ɗin kenan.
Sosai ma kuwa.
Tunda dole yanzu in baka da su wancan sai ka saya.
Mm. Sai kin siyo wancan ɗin za ki iya ɗauka ki wanke ki.
Kuma shi wannan abun shi narkewan shi kawai zai ci gaba da yi ne? Shi gum ɗin.
Eh, eh, kina yi yana narkewa.
Yana ta ci gaba da narkewa.
Yanzu baki ga da muka fara ai dogo ne. Yanzu gashi muna yi yana ta Eh.
Yes, yanzu yana ta narkewa. Shi yasa muka nemo ƙarin wasu muka ajiye. Na'am. Don na sai yanzu akwai wasu 'yan uwana a gida suna so ɗayan ya ƙare su ga ya zaki ki saka ɗayan. Don shi ma eh, sai a ga ya ake sakawa.
Zai ƙare za mu saka za su gani. Mm.
To amma ana barin shi ne ya ƙare gaba ɗaya kafin a sa wani?
Eh, yanzu wannan yana in ya ƙare in dai ya wuce haka inda zaki matsa ya fito dole sai kin jona.
Eh. Sai kin jona da wani sai ya ci gaba.
Eh, sai ki jona wani zai ci gaba da yi.
Na'am. Kenan fa nan za a iya yin step ya kai biyar.
Za a iya yi kam.
Eh.
Yanzu kin ga ya ƙare.
Tun daga shi step biyu ga kuma gum ɗinmu ya ƙare.
Mm.
Duk da dai gum ɗin ba sabo take ba amma dai an cikan ya kai gum ɗaya a layi biyu.
Kin ga yanzu na matsa nan ɗin ya ƙare.
Ya ƙare.
To yanzu kawai sai ki ɗau wannan.
Sai ka jona. Sai ci gaba kawai.
Bari ya gama ƙarewa nan ɗin ya taho haka.
Shigewa, eh. Na'am.
Kawai jonawa zaki, zai ci gaba da yi.
Na'am. Kenan bai kamata a bari ya ƙare ba kafin a sake sa wani.
Eh, ai in ya ƙare duka ma ba zai miki ba.
Ok. Shigan zai bada wahala kenan.
Eh.
Eh.
Wajen matsowa.
Eh. Na'am.
Yanzu gashi mun gama step na biyu kenan.
Na biyu, na'am. Gashi.
Gashi mun gama step na biyu.
Step na Na'am. So haka za a ci gaba dai har sai duka step ɗin ya ƙare. Abun kamar ya yi ƙasa. Har yanzu dai.
Kin ga?
Ok, wato in iso kan hakan ma ba zai ci gaba ba.
Ba zai ci gaba ba in ya dai ya wuce haka.
Ya wuce wannan sai ka jona.
To sai ki ɗau wannan.
Saboda turawan ba zai turu ba.
Eh, saboda ta bayan ne yake.
Na gane.
To yanzu kin ga in mun matsa za mu ci gaba da yi.
Zai shiga. Na'am. Lalle. Sai an iso inda shape ɗin ga nan mirror mu, idan kuma agogo ne to za a duba mai kwatankwacin wannan shape ɗin sai a yanka. Kenan za a yanki wannan ne shi ma saka ko?
Eh, za mu yanki yanayin shape ɗin shi, eh.
Ya daidai ƙasan. Yawwa. To gashi nan shi ma za mu yanka shi saboda mu ɗan rage lokaci ɗin. So mun gama mammannawa kenan ko?
Gashi.
To yanzu sauran mu saka.
Yanzu gashi wannan.
Eh. Za mu saka gum don ya kama shi ko? Amma ya ɗaura mirror direct ba zai kama ba ne?
Don ya kama mana madubi. A'a, ba zai yi ba.
Okay.
Sai an ɗaura shi akan
Akan kwali-kwali. Amma idan ba yanke kuje cokulan ba, kenan za su zama a tsatsaye kawai suke.
Eh, a tsatsaye ba. Duka ba yanda ba a yi da shi shi ne.
Eh.
Ɗan miƙo min scissors ɗin hannu.
Kada ya nuna.
Eh.
So ya kamata madubin ya ɗan fi faɗi akan shi kwalin.
Yanzu za mu fesa masa Spraying paint ɗinmu tukunna.
Shi Ok, kafin a saka miro. Na gane, saboda kada kalan kada ya taɓa.
Eh, kafin a saka miron ba, saboda kar ya ɓaci. Eh.
To sai mu shimfiɗa wannan.
Za mu shimfiɗa cupboard paper ne.
Gara ki tashi ko, saboda kada wannan ɗin ko ba ka shaƙa ba.
Eh, a'a.
Na ga abin yana da So irin kalan da mutum ya saya irin shi zai ta yi.
Duk kalan da yake so za ki sayo.
Wannan kamar golden golden ne. Kai, abin da bai kamata a shaƙe shi ba ko? So gashi dai yana koma golden color.
Yana canza colour ba.
So a kula da yara gaskiya, abun yana da fenti fenti, bai kamata a rinka shakan shi da kyau ba. So duka za su koma kala ɗaya ko da ma kai kala daban-daban ne.
Eh, duka za Eh.
Na'am. Shi kenan, duk sun koma golden color. Na'am.
Yanzu gashi.
Eh. Gashi dukan shi ya koma kala ɗaya, golden color.
Da suka koma.
Na'am. O, shi ma dai ashe akwai ɗan jika-jikan.
Eh, akwai.
Sai ya ɗan sha iska. Eh.
Akwai, he ya ɗan sha iska shi ma he ya kama ba.
Na'am. To amma ba za a iya kwantarwa wannan na cikin su zuba ba ko ba ko za su
Eh, he nan dole ya bushe.
Okay, na gane.
Sabila da kin ga ai yana ɗan kama hannu.
Haka ne, yana kama.
Duka dai ya zamto kowanne ka fente shi ya fente.
Ya zama kalan ya zama iri ɗaya dai ya fi yin kyau.
Eh. Eh.
Na'am.
Dole wannan ka kai shi.
Amma yanzu idan ina so malamin yi kala biyu, to in nayi feshin nan zan yi wa rabi feshi ɗaya rabi ɗaya?
To kai gaskiya nan ba cika yin kala biyu ba.
Ko zai Yawwa Yawwa dai
Sabila da ba zai yi ba, in kika zo fesa ɗaya dole ɗaya zai taɓu.
Ɗaya zai iya taɓa ɗaya. Da wannan kan.
Gaskiya ba a cika yi ba.
Da wannan. In ka zo fesa hankan ba lallai ka iya controlling ɗin feshin Shi yasa ake yin kala ɗaya.
Yanzu Eh, a ba lalle ba ne. Kawai fesuwan yake yi.
Na'am.
Yanzu wannan za mu kai shi rana ne tukunna ya bushe.
Ya bushe kafin Miron mu.
Sai mu zo mu ɗaura miron mu. Eh.
Na'am. Ko miron gashi nan yana ajiye, muna jiran wannan ya bushe. So bari mu dan bada minti kaɗan. Minti 10 zuwa 15 mu kai shi rana, sai mu ga ko zai bushe tukuna sannan da a ƙarasa insha Allah. Na'am. So malama ya sha iska. Bari mu naɗe wannan wrapping sheet ɗinmu. Ko masu kallo su sani ba sai dole fa kan wrapping sheet ba, kawai leda wanda kawai ba ma son wannan wurin ya ɓaci ne shi yasa muka shimfiɗa.
Guri ya ɓaci. Ko wani kwali haka dai za ka ɗaura.
So in kana da ko kwali ko leda sai ka shimfiɗa. Na'am, yanzu muna ƙoƙarin sa miro, in ma agogo ne sai a sa agogo, in ma miro ne sai a sa miro.
Duk wanda kake da shi za ka yi amfani da shi.
To gashi nan shi ma. Sai a ɗaura shi.
Kamar haka?
Na'am. Sai a danna. Oh, ba za su ɓallu ba. Ni na ce za su ɓallu.
A'a.
Ba shi ba za su ɓallu ba. Shikenan kuma sai ya riƙe.
Kenan kin gama kallo ya koma sama.
Lallai kan kallo ya koma sama. Na'am. Gashi. So in miro ne kamar yadda aka ce sai ka saka miro. Idan kuma bari mu kwatanta shi a nan. Idan misali za ki manna a jikin bango, to za ka daidaici wani abu kamar haka ne sai a manna shi. Kuma za mu manna, in mutum zai manna sai an juya an saka wannan gum ɗin har yanzu kafin a manna shi a inda duk za a manna saboda ya riƙe bango ɗin.
Sai ya riƙe bango ba?
So ba sai dole kuma wallpaper na jiki ba, ko a jikin bango haka zai kama.
Ko a jikin bango normal Bango zai kama duka.
Na'am. So gashi nan shi ma insha Allah. To malama, kamar yadda ta faɗi, idan ka yi na wani set ɗin, cokulan ka suka saura, To zaka hada da wani ma in ya saurar ya kai sau uku zaka hada, ba sai dole kala ɗaya ba.
Ba dole cokali ɗaya ba.
Tunda wannan spray din kuma kala kala ne. Akwai wannan kamar wanda yau muka amfani da shi, golden color ne.
Golden color.
Akwai blue, akwai green, akwai ja, kalan da mutum yake so ne.
Akwai ja, duk kalan da kake so.
So in mutum ya zaɓa, sai dai kawai in dai fesawan ne, gaskiya control ɗin shi na cewa za ka yi layi ɗaya daban, layi ɗaya daban, shine zai ba da wahala. Sai dai idan za ka yi fari da wani kala, misali kenan, za ka bar kalan da ka sayi waccar farin ya zauna a farin shi, sai kai wa ɗaya gefen nan ma fa in baka ci sa ba dai zai iya taɓawa. To wannan shine dai kallo ya koma sama na miro. Sannan kuma na ce yadda aka yi wannan, malama ta ce hakan kuma za a yi na agogo insha Allah ta'ala. Sannan kuma mun ga yadda ake amfani da shi wannan gum ɗin, yawwa, wanda idan aka bar shi zai ci gaba da narkewa. Duka yanzu dai gaba ɗaya kenan, duka duka ba mu yi amfani da wannan guda biyu ba, kamar bai fi guda ɗaya muka yi amfani da shi ba. Kuma kowane gum guda ɗayan nan ana sai da shi bai fi 100 a kasuwa ba. Ana sai da wannan pack ɗin bai fi 600 ba a kasuwa. Sannan ga miron ka shi ma za ka saya, sannan kwali ko ka saya ko kuma ka samu a cikin gida, ga spray. So duka dai zai kai dai kamar 1,000 da wani abu kenan. Shi ma in so samu ne, in za a sai da ita dole daga 1,500 ya yi sama kenan za a sai da shi don a samu riban shi, saboda in an gama wasu abubuwan za su saura, za ka iya amfani da shi. Yanzu kamar shi wannan za ka yi yin guda wajen uku daga nauyin shi. Shi ma wannan ƙwaya ɗaya zai isa insha Allahu, sai dai idan an ci rashin sa'a ana yi wani abu ya ɓata lokaci ba a kashe abun ba ya ci gaba da narkewa. To muna fata wannan zai zama wani darasi kuma da za a koya wajen yin kwalliyan ɗaki da kuma kwalliyan watakila ma kicin da falo da sauransu dai, wanda zai taimaki mata a cikin gida da kuma samar musu da abun yi na sana'a. To muna fata malama Allah ya saka da alkhairi da wa'annan darussa da kike zuwa kike ta mana. Insha Allah wani sati kuma kamar yadda muka yi alkawari, malama ta ce za ta zo ta ci gaba da mana wa'insu yadda za a yi amfani da abun goge kunne, misali wannan cotton bud kenan, da yadda za a yi amfani da me sunan shi, ashana ko?
Ashana.
Yawwa, da yadda za a yi amfani da straw, ba wannan straw din ba, straw din da ake shan juice da shi. To duka za ta zo ta mana jeren shi, ya ake yin jeren shi, ya kuma za a manna shi. Kuma insha Allah za mu samu rana don mu zo mu mammanna su a ga yadda ake yi in Allah ya yarda. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Masu kallo da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na tattalin gida na wannan sati. Amma kafin mu rufe, ban sani ba ko Malama Maryam tana da wani abun da za ta ƙara faɗi game da wannan kallo ya koma sama na cokali ɗin.
Kai to, a kullum dai kaman wancan satin yadda muka faɗi dai duka.
Na'am.
A dai dinga yin sun za mu ce sana'a ce ta cikin gida mai daɗi, ba wanda Yake da takura ko wani abu ba.
yake da takura ba. Na'am.
Kika ɗan gama aikin ki, wannan minti nawa ne za ki yi shi a gida, ba sai ka wannan ba.
Sosai.
To mata a ci gaba da gwada irin waɗannan ƙananan sana'o'i dai irin haka.
Na'am. Na'am. To Allah ya sa a dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.